Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, yanzu haka dai gwamnatin CNSP ta fara cika alƙawuran da ta ɗaukar wa talakawa. Nan dai tarin kayan abinci ne wanda gwamnatin CNSP ta tsara maƙudan kuɗaɗe ta siyo, wanda ta yi alwashin sayarwa da talakawan Nijar a cikin farashi mai rahusa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, nan dai gwamnan Maraɗi ne a yayin ƙaddamar da wannan sayar da abinci ga talakawa mai rahusa. Nan dai abincin dabbobi ne da kuma hatsi da sauran kayayyakin da abinci da talaka suke buƙata a wannan lokaci. Za kuma a saida musu ne akan farashi mai rahusa domin su ci su ƙoshi da dabbobinsu don su samu ƙarfin yin noma, kamar yadda gwamnatin CNSP ta tsara a tsarinta na taimakawa manoma domin su noma abincin da zai wadaci al'ummar Jamhuriyar Nijar, sannan kuma a sayar da shi a farashi mai rahusa. Tabbas wannan tsari ya yi, kuma tuni mutane suka fara ribata daga wannan tsari, inda aka yi shi cikin gaskiya, aka nuna duniya cewa ana sayar da wannan abinci da kayayyakin masarufi a cikin farashi mai rahusa. Kuma za a ci gaba da wannan sayar da kayayyakin abinci a kowace jiha da ke Jamhuriyar Nijar kamar yadda hukumomi suka sanar. Inda yanzu haka dai an fara, tuni shirye-shirye sun yi nisa, kuma an fara rarraba wannan kayayyakin abinci zuwa sauran jihohin da ke a Jamhuriyar Nijar, inda insha Allahu kowace jiha za ta samu kasanta kamar yadda aka tsara, kuma za a fara sayarwa kamar yadda gwamnati ta ce a sayar da shi cikin rahusa, ta yadda manoma za su samu abincin da za su ci su ƙoshi domin su samu ƙarfin shiga gona. Haka ma dabbobinsu za a sayar musu da abincin da za su ci su ƙoshi cikin rahusa don su ma su samu ƙarfin shiga su yi aikin gona kamar yadda gwamnatin CNSP ta tsara. Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa a yi sa'a, amin summa amin.